A fannin ilimi, tsabar kuɗi miliyar 9 ne da miliyan 100 na sefa a jimirce hukumar ƙasar ta Faransa mai kula da saka jari a cikin ƙasashe masu tasowa, AFD, ta tallafa ma ƙasar ta Nijar da su. Daga ciki za a yi amfani da miliyar 6 da miliyan 600 na sefa a fannin ilimi mai zurfi domin gudanar da wani shiri da zai inganta horon da ake ba ɗalibai a cikin jami'o'i na gwamnati, inda musamman za a haɗa neman ilimi da koyon aikin hannu su tafi tare. Babban daraktan hukumar ta AFD, Remi Riuk, yana cewa tunanin ƙasar Faransa a nan shine sa ido tare da dafa ma 'yan Nijar a duk wasu harkokin ci gaban ƙasar su. A jami'ar Yamai alal misali, shirin ya tanadi sarrafa albarkatun noma, za a kafa wata 'yar masana'anta a jami'ar. Da yake tsokaci akan gundarin shirin, sakatare janar na ma'aikatan ministan ilimi mai zurfi yabawa yayi, yana mai cewa:
Wanda za su koya aiki cikin wannan filière professionnalisante, in sun gama karatu kinna, sun koya aiki kinna, an kare sai su buɗe wata kamfani, su ɗauki waɗansu matasa aiki.
A fannin kare muhalli, miliyar 2 da miliyan 600 na sefa ne hukumar ƙasar ta Faransa AFD ta tallafa ma Nijar da su. Na kuma tambayi daraktan kula da raya karkara a babbar ma'aikatar kare muhalli ta ƙasa, Colonel Asman Garba, domin jin ayyukan da za su yi da kuɗin.
Ayyuka da zai yi sai a ce sun kashi kashi biyu, kama lisafa arzikin da ya shahi icce cikin commune 26 kewaye da Yamai.
Da yake magana da sunan gwamnati, ministan ilimi mai zurfi Profesa Mahmudu Jibo ya ba ma hukumar ta AFD ya yi game da wannan tallafin da ta bayar, wanda ya ce ba shakka zai taimaka ma gwamnatin ta Nijar.